Bismillahirrahmanirrahim. Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Ya ibada, to Allah ya karɓa mana. Barkanku da kasancewa da mu a cikin cigaban littafin mu mai suna Cakwakiya na Amira Adam, wanda muke cikin kashi na 15, yanzu kuma za mu ɗora. Cakwakiya kashi na 15, Bismillahirrahmanirrahim. A ɓangaren su Hansai. Ana shigowa da su cikin station ɗin, aka ware su a cikin wani cell, wanda shine na mata. Su kuma su Audi aka yi gaba da su cikin ɗayan cell ɗin na maza. Inna Zainabu cikin ruɗewa take tambayar su Hansai ƙasa ƙasa, yanda na waje ba zai ji ba. Suwaiba, ina nan aka kawo mu? Ni ba tsoro ya fara kama ni. Kafa Alhaji ya sa a sulwantar da mu. Ta ƙarasa magana ƙulla na zaro mata. Suwaiba ta gubin da ta yi da hannu bibbi ta cire cikin sanyin jiki ta ce, Inna Zainabu, wallahi ni ma ban san ina ne nan ba, don ban taɓa zuwa nan ba. Wallahi duk shedanci na a bakin ne ban taɓa zuwa ko makamancin gurin nan ba. Hansai, kada ya sauran da suke ta cizon ta tai tana yan soshe sosai kafin ta ce, Wallahi ni Inna Zainabu tunda muka shigo nan, zuciyata ta karye, ni na fidda rai da ci gaba da rayuwa ma. Aiko sai Hansai ta rushe da kuka mai tsima zuciya, ta sanya kanta cikin cinyoyinta tana shirɓa kuka son ranta. Hankalin su Suwaiba ne ya ƙara tashi, cikin ƙarfin hali take tambayar Hansai. Hansai, me yasa zaki ce haka? Bayan Alhaji ce mana yi tambayoyi kawai za a yi mana. Duk suka zuba Hansai idanuwa suna jiran su ji me za ta ce. Cikin muryar tausayi da karaya ta fara ba su amsa. Suwaiba kenan. Kin tuna wani kallo da muka taɓa yi a falon Hajiya Iya? A cikin kaset ɗin an kama Ali Nuhu, an kawo shi irin gurin nan, kuma daga nan ba kotu aka kai shi ba. Suka ce kashe shi za a yi? Kin ga mu ma, ai tamu ta zo ƙarshe, kashe mu za su yi. Allah sarki Bello na, shi kenan wata zai aura. Yanzu duk kuɗin kayan ɗakin da nake tarawa sun tashi a banza. Inna ta sai da ta ji shiru ba labari. Wannan karin fa sai ba, gaba ɗaya ka saka fashe da marayan kuka. Kukansu haka ya fara cika police ɗin gurin kunne. Da sauri wata human police mai suna Ramatu ta taso tana musu magana cikin gurɓatacciyar Hausarta. Haba mama, da girmanci da ta biye wa yara suna kuka ka kamar wanda mamanci ta mutu? Be patient mana. In dai kun ba da haɗin kai, kiya muku tambaya ci kenan. Ku yi shiru kuna cika mana kunne mana. Ɗan tsagaita kukan saka Hansai ta face majina gefe sannan ta ce, Yallaɓiya, don Allah ku yi haƙuri kar ku kashe mu don girman Allah. Hey, look at this mumu girl. Waye ce zai kashe ku? See, I don't have your time wo. Ramatu ta faɗa lokacin da ta bar bakin cell ɗin. Ai kuwa sabon kuka suka dasa. Sai ga wannan ƙaton police ɗin ya zo bakin ƙofar. Ko ƙofar bai ce musu ba. Wata uwa harara ya watsa musu, kowa ya ja baki ya tsoke suna ajiyar zuciya. Suna nan jugum-jugum, kowa da wasiƙar da yake karantawa a cikin zuciyarsa. Ba mai bakin magana sai dai jan majina da shishsheƙa sama-sama suna shirci hawaye. Mukulli suka ji an sa ana buɗe ƙofar, da sauri suka miƙe, kowannensu ya cirko-cirko. Wata police da ta shigo mai suna Abigail. Yanayinta ba yabo ba fallasa. Tambayar ta shiga yi ɗaya bayan ɗaya tana ɗaukan statement. Kowa iya abin da ya sani shi ya bata amsa. Bayan ta kammala ta fito ta ja ƙofa ta rufe. Ai nan wani takaici da bakin ciki ya turnike su. Ga saurayi sai cizon suke yi. Mu koma ƙauye. Sajiya Iya na tsaya bakin titi, aƙalla sun shafe sama da awa ɗaya babu motar haya babu alamunta, sai yan tsirarin motocin gida. Su ma idan ɗayan ta wuce, sai a shafe minti 10 wata bata ƙara wucewa ba. Tun suna tsaye har suka fara gajiya. Ɗan tsoho ne ya fara zama a gefen wata 'yar itaciya da take gefen hanya. Zuwa wani lokaci Hajiya Iya ita ma ta nemi guri ta zauna domin ƙafafuwanta sun fara tsami. Yusuf ne ya ƙaraso gurin da Hajiya Iya suke zaune cikin gajiya da sarewa ya ce, Anya ko Iya, hanyar nan kuna ganin akwai yiwuwar samun mota? Kuna ganin fitin ɗazu muna tsaye shiru. Ni fa ina jin tsoron kar mu zo mu rasa mota. Kun san fa lockdown ɗin nan, motoci sai ranar Lahadi, Laraba da Juma'a suke fita, yau kuma kin ga Litinin. Kai haba yaro, kar ka damu za mu samu mota. Ba wani lockdown, kar ka manta nan fa ƙauye ne. Wannan iya yin sai birni. Ɗan tsoho ya faɗa yana kishin gidar da kai gefen bishiya. To in ban da abinka, ba daga birnin za su taho ba su zo ƙauyen? Kai dai Allah mu yi addu'a, Allah ya sa mu samu mota. Hajiya Iya ta faɗa tana jingina da bishiya. Cap ɗijan. Yanzu ko idan muka rasa mota ya za mu yi? Sai da mu koma gidan mai gari? Kai, ni dai wallahi ban taɓa ƙaddararriyar tafiya kamar wannan ba. Yusuf ya faɗa kamar zai fashe da kuka don takaici. Shi ma gefe ya nema ya zauna, iska na kaɗa suna hira sama-sama. Wata motar gida baka suka hango daga nesa ta ɗanyi fakin a gefen hanya. Mutumin cikinta ne ya fito ya buɗe gaban mota ya ɗan zuba wa injin motar ruwa. Hajiya Iya ƙuri ta yi wa mota kamar ta san me ita. Can kamar wacce aka tsikara ta yara zama cikin murna take faɗin. Wancan da gani motar Habibu ce, wallahi ita ce. Ga gefenta na inda fentin ta ya ɗan kurje. Ai kin ci matsalar ki Iya.
Magana kaɗan ki ce Habibu. Wai shi wannan Habibun da ke ta magana, Allah ya sa ma ya damu da ke haka. Ko ba abu iri ɗaya, kawai da ganin mota sai ki ce tashi, ko shi kaɗai aka yi wa irin ta. Idan ma ki zo idan ke yake miki ki murje shi, wataƙila ma yana can yana sabgarsa ya manta da ke. Cikin ɓacin rai Hajiya Iya ta katse shi. Kai yaro dakata kaji, Habibu daban yake a cikin yara, ɗan aljanna ne sami irinsa sai an tona. Kai dai ka bari motar ta ƙaraso, ba kai ba har iyayenka sai sun san ka haɗu da Habibu na. Motar 'yan sanda suka hango ta share da gudu, hatta ɗan gota bakan motar da suka hango. Da sauri saurayin ne ya ce, iya ku tashi mu ɓuya bayan tukubar tsiran can, domin wallahi waɗannan 'yan sandan irin masu kaman nan ne. Suna kama waɗanda suka fito, tunda kun ga yau ba ranar fita ba ce ba. Tun kafin ya kai ƙarshe, ɗan tsoho tuni ya miƙe, yana ɗan ɗingisa ƙafa ya yi gaba. Kai yaro, ba 'yan sanda ba ko sojoji ne babu inda zani. Ina gano motar Habibu ka ce min in wani ɓuya, ni nan ba inda zani. Hajiya Iya ta faɗa lokacin da ta miƙe tsaye, ta saɓi 'yar jakarta a hannu. Ganin motar na ƙara kusanto su ya sa Yusuf fisgar hannun Hajiya Iya. Suka yi bayan tukubar tsiran, ya durƙusar da su. Shigar su ba wuya motar polis ɗin ta wuce. Sun miƙe tsaye kenan baƙar motar ita ma ta rufa ta polis ɗin baya. Hajiya Iya jikinta har rawa yake yi. Tabbas jikinta na bata cewa mota Habibu ce. Bayan fitowar titi Hajiya Iya ta ƙwara motar ido. Can nesa da su Hajiya Iya ta hango motar nan ta tsaya da ta polis ɗin. Hajiya Iya har tuntuɓe take tana ƙara leƙawa. Hango yanayin tsayuwar ta yana magana da wasu makiyaya. Ba su jima ba ta ga ya sallami mutanen da 'yan kuɗi. Jiyawar da zai shiga mota ta hango fuskar Habibu raɗau. Iya ƙarfinta ta buɗe murya tana faɗin Habibu. Ta faɗa haka ya fi so uku, shi kuwa tuni ya shiga mota. Polis ɗin su ma suka ɗanna ta suka shilla titi. Tabɗijan, lalle Yusuf ka jiƙa Hajiya Iya aiki. Yusuf sakin baki yana kallon Hajiya Iya. Bai yawo ne ba, ya ji ta kurma ihu da kuka lokaci ɗaya tana surutai. Ta fashe da kuka mai tsuma zuciya. Duk wanda yake gudu sai ya tausaya wa Hajiya Iya. Kaico, kaico ni Hadizatu, me yake faruwa da ni ne yau? Ga Habibu ina hangowa, amma bai san ina yi ba. Dan Allah ya ka taimaka ka kira min Habibu. Idan baka da kuɗi ga 1000 ka sayi kati ka sa, na gaji da wannan baƙar wuyar da nake ta sha tun jiya. Gaskiya Iya kina da damuwa. Yanzu ya za in kira miki Habibu bayan ni ban san shi ba, bai taɓa ma samun lambarsa ba. Ki tunani gaskiya. Ai kuwa Hajiya Iya kamar dama jira take yana ƙara sako ta ƙara rushewa da kuka. Ɗan tsoho ne ya magana. Ina da shawara idan za ku ɗauka, tunda kin tabbatar shi ne Habibin naki. Ya ƙarasa magana ƙasa-ƙasa kamar mai raɗa kunne. Tun bai rufe baki ba, Hajiya Iya ta katse shi cikin faɗa. Ka buɗe baki sosai ka yi magana, sai ka dinga min raɗa kamar wasu munafukai. Me zai ce shawarar taka? Ɗan tsoho ko a jikinsa ya ce, me zai hana mu je gun wancan makiyayan? Mu ji me Habibin ya ce musu, kin ga ƙila mu samu mafita. Ƙwarai kam gaskiya baba ka zo da shawara. Mu gangara gurin su, na ga su ma nan suke tahowa sai mu tambaye su. Yusuf ya faɗa yana gyara takalminsa. Hajiya Iya saboda takaici, kwakarin idanuwanta ba hawaye sun bushe, ashe kuka ma rahama ne? Tafiya suke su ma makiyayin nan suna ƙara kusanto su, har suka cin musu, da sallama suka isa gare su. Ori ya yi wa Hajiya Iya yana kallon ta. Hajiya Iya ce ta fara magana. Bawan Allah, sanni ya aiki. Don Allah wannan mutum na ɗazu da ya zo a mota me ya ce maka? Iya cigiya ya kawo min. Zaro hoton hannunsa yana kallo. Ya ƙara ƙurawa Hajiya Iya ido sannan ya ce, ni sai kin makama da wuce ya kawo min hotonta. Ikon Allah, ko kuma kama ce, domin gaskiya ta jikin hoton nan ta fi ki yarinta. Wallahi ni ce bawan Allah, ka taimake ni ka kai ni gurin Habibu, wallahi ɗana ne matsalar mota muka samu jiya. Ɗan jim kaɗan ya kamar mai nazari sannan ya ce, eh to, dama cigiya ce suka bani da hoto. Yana cikin magana suka haɗa ido da Haruna, ya ƙifta masa idanuwa. Ganin Musa bai gane inda Haruna ya dosa da maganar ba, ya sa ya saurin karɓe maganar da. Wannan magana bai kamaci mu zauna a nan ana yi ba, mu ƙarasa gida ko ruwa su sha mana. A'a, ba sai mun ƙarasa gida ba. Ni ne don Allah ku haɗa ni da Habibu ya zo ya ɗauke ni. Hajiya Iya ta faɗa tana ƙara rikice musu. Iya, gaskiya ɗan uwana ya faɗa, ku zo mu wuce gida nan tsallake ne. Kun ga awaki na sun yi gaba, kar su yi wani wuri. Musa ya faɗa yana yin gaba abinsa. Ba dan sun so ba. Haka su Hajiya Iya suka bi Musa da Haruna zungui-zungui a baya, babu mai cewa open. Bayan magariba, Alhaji Habibu na zaune a falonsa bayan ya fito daga wanka, yana zaune yana nazarin rayuwa. Hawaye ji suna zaro masa, tunanin Hajiya Iya yake da halin da take ciki. Yana nan yana tunani wata zuciya ta ce masa, Hajiya Iya ko da sace ta aka yi 'yan garkuwa da mutane, kai, da garkuwa aka yi da ita, ai da tunanin kira ne, kuma da kiran da ake wa Hajiya Iya, tunda sun buƙaci kuɗi. Ɗaya zuciya kuma ta ce, to ko hatsari suka yi a cikin masu kawo agaji wani ya ɗauki waya Hajiya Iya, kai, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Abin da Alhaji Habibu ya furta kenan yana ƙara share ƙwallon da ta zubo masa.
Tuna irin tafiyar da suka sha yau yake yi, sun bi hanyar Bichi da Lamba har sau biyu, amma babu alamar hatsarin mota. Duk garin da suka shiga sai sun yi tambaya, sun kuma ba da cigiya, amma babu wanda ya ce ko me yanayin Hajiya Iya ya gani. Haka suka tarkato shi da polis ɗin da suka je suka dawo. Mahaifa ba wasa ba, tabbas duk wanda ya rashin mahaifa to ko yayi babban rashi mai girma. Duk girman mutum idan yana da uwa ko uba to kuwa ɗan gata ne kuma yaro ne. Allah ya ja da ran iyayenmu ya ba su jinkiri mai amfani don matsayi da isar Annabi sallallahu alaihi wasallam, amin. Yana nan zaune cikin tunani, wayarsa ce ta fara ringin. Sunan DPO ne ya fito. Hannun Alhaji Habibu har rawa yake yi kafin ya ɗauka. Cikin sauri ya ɗauka da sallama. Daga can ɓangaren aka fara magana. Alhaji, mun samu nasarar kamo yaron da wayar Hajiya Iya take hannunsa, shi da wani abokinsa. Mun tambaye su ina Hajiya Iya, kowannensu ya ce mana ba san inda take ba. DPO bai gama magana ba, Alhaji Habibu ya katse shi. Abokina, bari na ƙaraso maganar ba za ta yi a waya ba. Ina son ganin yaran, amma ka taɓa jikinsu. Don Allah ka doki mutum ɗaya daga cikinsu. Bari na zo. Bai jira abin da DPO zai ce ba, ya katse kiransa. A gurguje ya tashi, key kawai ya ɗauka har harɗewa yake kafin ya fita gate. Iyalansa duk suna falo. Gani yanayin da ya fita ya sa mami kiran su Kalin ta shaida musu. Su ɗin ma ba su jima suna waya ba, suka ce mata katse, za su kira mahaifin nasu su ji halin da ake ciki. Alhaji Habibu yana fitowa mota ya ɗauka ya fita. Gudu yake kamar zai tashi sama, har ji yake kamar baya sauri. Yana ganin Sharaɗa ta ƙare mishi nisa. Ikon Allah shi ya kai Alhaji Habibu police station ɗin. Ko fakin bai ƙarasa ba, ya fito daga motar da sauri, ya shiga cikin police station ɗin da ke Sharaɗa. Ko kallon gabansa baya yi. Kai tsaye yana shiga da Corporal Musa ya haɗu, yana ganin sa suka gaisa cikin zumuɗi. Alhaji Habibu yake tambayar Corporal Musa, "Officer, ina son ganin DPO, ina fatan yana ciki ko?" Tun Musa bai bashi amsa ba, suka ji maganar DPO yana tunkaro gurinsu, da alamu waya yake yi. Ƙarasowarsa gurinsu ya yi daidai da gama wayarsa. Hannu Alhaji Habibu ya miƙa masa suka gaisa. Kai tsaye cell ɗin da aka rufe su Lawali nan suka nufa. Fitila aka kunna sannan aka sa key aka buɗe su. Ai kuwa Audi na arba da Alhaji Habibu ya wani zabura zai fito. Tsawa DPO ya buga masa. Ba shiri gaba ɗaya 'yan cell ɗin kowannensu ya nutsu. Sai soshe-soshe suke suna kaɗe sauro ga zafi da yake damun su. Sauƙin ta ma da magariba an kawo su Lawali abinci saboda Alhaji Habibu ya ce kar a musu horon yunwa. Hakan ne yasa ya bada kuɗi ya ce a siya musu abinci da ruwa su sha. Lawali da Audi na gefe suna muzurai, sai ɗan shaye-shayen da aka kawo musu. Gefe ɗaya kuma wasu matasa ne su ma kowannensu ya yi zuru-zuru. Ɗaya daga ciki ya fi kalan 'yan shaye-shaye, ƙafa suna ɗaure da ankwa. Umarni DPO ya musu da su fito. Ai kuwa jikinsu har rawa yake suka taso. Lawali, ganin an fito da waɗanda suka zo a bayan su, ya sa shi fashewa da wani marayan kuka. Audin na cikin bakin ciki da takaici ya ce,
"Don Allah Alhaji, idan ma ba za a fitar da mu ba, ko maganin sauro ne a bamu, wallahi gaba ɗaya jikina ya nune da cizon sauro."
Alhaji Habibu ko ta kansu bai bi ba, suka nufi wani guri da aka ajiye kujeru masu ɗan dama a gurin. Suka zauna. Su kuwa matasan suka zauna a ƙasa, kowa da abin da yake sakawa a zuciyarsa. Kai, ya sunanka? Alhaji Habibu ya kalli ɗan gajeren ciki mai yanayin 'yan shaye-shayen yana tambayarsa. Idanu ya limshe ya ɗago kai yana magana. Da alamu ba ta gama sakinsa ba.
Suna na Sarari.
Kallonsa Alhaji Habibu ya ƙare sannan ya ce, "A cikin ku waye wayar Hajiya Iya take hannunsa?"
Ni ne.
Sarari ya bashi amsa. Ina mai wayar? Alhaji Habibu ya tambaye shi.
Eh, Alhaji, ni fa waya kawai na san na siya, amma ban san labarin wata mai waya ba. Wallahi tunda na zo suke tambaya ta, na ce musu ni ban san wace ce mai wayar ba. Sai dai ko a tambayi Sarkin Jagwal, tunda shi ya kawo min wayan na siya.
Ya ƙara shi magana yana kallon wanda ya ambata da suna Sarkin Jagwal. Wannan fa shine izina gare ku masu siyan wayar hannu. Ya kamata ku san gun wanda za ku dinga siya. Ku tabbatar da cewa ba wai sata ko fashi ba ce ba. Domin wasu daga cikin masu sai da wayar hannu, wayar sata ake kawo musu ke saya. Su kuma su sai da wani idan matsala ta biyo baya. Kun ga kai da kake ciki, kai ma ka kwana a ciki. Yanzu idan misali wayar fashi ce aka yo, a kashe mai wayar aka sayar, kai kuma ka sayo, to ba na yin tracking ka kwana a ciki. Domin idan aka kama ka sai dai ka fito da wanda ya sayar maka, shi ma a nemo wanda ya saya a gurinsa. Allah ya tsare mu ya kare mu daga mummunan kaddara. Wannan nasiha marubuciya kenan, wato Amira Adam. DPO kallon Sarkin Jagwal ya ce, "Kai, ina kai mai wayan nan, tunda ya ce a gurin ka ya saya?" Inda inda ya shiga yana kame kame. Wani wawan mari DPO ya saka masa yana faɗin, "Za ka yi bayani ko ba za ka yi ba?" Kuka ya fashe da shi yana roƙon DPO da ya haƙuri. Alhaji Habibu magana ya ƙara masa. "Ina ka ajiye mai wayar, kuma ya aka yi wayar ta zo hannunka haka sai da wani?" Goge hawayen da ya zubo masa sannan ya fara magana.
Sunana Sarkin Jagwal, amma na ainihi sunana Jamilu, a garin Badima nake. Ranar Lahadi muka hau mota da wata tsohuwa. Na zauna a kusa da ita, tsautsayi ya sa na ɗauki wayarta da take cikin jakarta. Kuma wallahi yallaɓai ba halina bane, tsautsayi ne. Ya ƙarasa magana yana fashewa da kuka. Cikin tsawa DPO ya ce, wato ba za ka yi bayani inda mai waya take ba ko kenan? Kai Sajan Bulus, ku je da shi ya muku bayani. Tun kafin DPO ya kai ƙarshe aka zo aka firgi Sarkin Jagwal yana ihu yana magiya. Wani polis shi ma ya zo ya ja sarari aka mai da su cikin sel. Ɓacin rai da baƙin cikin ya cinkushewa Alhaji Habibu. Fargabarsa ɗaya kan Hajiya Iya, ko tana cikin wani mummunan hali. Idanuwansa ne suka kaɗa suka yi jajir. Ganin yanayin da yake ciki sa DPO ya fara kwantar masa da hankali sannan ya ce ya ba su zuwa nan da awa guda, wataƙila idan ya ji wahala zai yi bayani. Alhaji Habibu ya ji daɗin wannan bayanin. Yana nan zaune cikin zuciyarsa yana saƙa da wawara. Ya sallama Samir su wajen huɗu manyan yayansa. Da sauri suka ƙaraso gurinsa suna tambaya ko akwai wani labari. Abin da ya faru sanar da su. Jikinsu duk ya mutu, musamman da suka ga yanayin da mahaifinsu yake ciki. Waye tasu damuwar suka yi suka dinga bashi baki suna gaya masa kalma masu tausa zuciya. Lalle Alhaji Habibu kana ƙauna wannan ya tsohuwa taka. Ɓangaren Hajiya Iya a gajiya suka ƙarasa gidan Musa, kasancewar da 'yar tafiya ba ɓangaren gidan mai gari bane ba, daga ɗayan tsallaken titin ne. Suna shiga gidan suka samu Larai na surfan gero. Da saurinta ta ƙaraso ganin mai gidanta da ta yi tafe da baƙi tana faɗin, sannun ku da zuwa malam, baƙi muka yi ne, maraba lale ku shigo. Larai, baƙi ne a ba su fara su sha, bari na kewaya idan sun huta sai in shigo in miki bayani. Larai da karamawa ta karɓe su. A wata rumfa ta shimfiɗa musu babbar tabarma. Ruwan cikin randar ƙasa mai sanyi ta kawo musu da mutai. Kafin ka ce mai har ta dama musu fura ta kawo musu. Ita dai Hajiya Iya da hankalinta baya jikinta. Gaba ɗaya ji take kamar akan ƙaya take. Duk da ta ji daɗin irin tarbar da aka yi musu. Idan kalli fuskarta idan ban da yaƙi babu abin da take yi. Bayan wani lokaci, Haruna ne ya shigo gurinsu. Zama ya can gefe suka gaisa. Idanuwansa kam suna kan jakar Hajiya Iya. Bayan sun taɓa fira ya tashi yana faɗin, Iya, bari a shiga muku da kayan ciki mana kafin shi yayin ya dawo, kuma ka ƙara samun dama sosai. Karba Hajiya Iya ta katse shi. Haba yaro, wani sarari za mu ƙara samu mu da ba zama muka zo yi ba. Jira muke ɗan uwanka ya dawo in ji ko da lamba Habiba a gurinsa. Kamar mai jin haushi aiko cikin tsawa ya ce, ai shi kenan sai ku ta jiran nasa har ya dawo. Daga ƙarshe yana sakin guntun tsaki. Ya yi gaba yana ‘'yan gunguninsa. Idanu suka bi shi da shi suna mamakin abin da ya musu. Ɗan tsoho ya sha furaye nak ga iska na fifita shi nan da na bacci ya awon gaba da shi. Suna nan zaune Hajiya Iya da Yusuf suka sallamar Musa. Zama ya daga gefe bayan sun ƙara gaisawa. Hajiya Iya ta fara magana. Bawon Allah, mun gode ƙwarai da yadda aka karrama mu. Allah ya saka da alheri. Amma dan Allah ka taimaka idan da wani bayani da Habibu ya yi maka, ka yi mun ko na ji daɗi. Eh to, ya ban lambar sa da kuma hotonki, sai Isani da ya mul. Lambar waya ya ce idan an ji labari ko kishin kishin akan maganar ki, ko da flash ne ce in yi masa, ni ma kuma ya karɓi lambata. Hajiya Iya dan murna, kamar ta zuba ruwa ƙasa ta sha, bakinta har kunne. Har ta kasa ɓoye farin cikinta, cikin zumuɗi ta ce, don Allah yaro kira min shi, amma Allah ya saka maka da gidan aljanna. To, takardar da ya bamu da hoton naki yana hannun Haruna, da yake ɗazu ban fita da wayata ba, amma bari na tura yaro ya kira min shi. Ke Larai, ina Tsahare? Ya ƙwala wa matarsa kira. Malam Tsahare ta je ɗebo min ruwa, amma na san ta kusa dawowa. Suna cikin maganar Tsahare ta sallama da ruwa haka. Aikenta Musa ya ce ta je bakin rumfar kasuwa ta kira masa Haruna, domin nan ne wurin zuwansa. Da sauri Tsahare ta je ta kira Haruna. Ba jima suka shigo tare. Tambayar sa Musa takardar gurinsa da hoton Hajiya Iya. Ɗan jim kaɗan yasa ne fara magana. Yaya, wallahi tana cikin shago a cikin aljihun wandona. Na manta, da na yi wanka ban ɗauko ta ba. Gashi Isiya ya rufe ya tafi hayin Malam Audu, makullin na gurinsa. Cikin zuciyarsa kuwa faɗi yake, tabɗi, yaushe zan ga samun in ga rashi bayan wannan danƙuleliyar jakar da ganin ba za ta rasa motsi ba. Wallahi sai kun kwana, yadda zan samu in bi dare in yi gaba da ita. Dogon tsaki Musa ya ja, ya shiga yi wa ɗan uwan nasa faɗa yana ba su Hajiya Iya haƙuri. Hajiya Iya baƙin ciki ƙara cika ta yi, har ta kasa magana. Maƙogwaronta har ɗaci yake don takaici. Ganin ranta ya ɓaci ya sa Musa ya fara mata magana. Iya, kai ki damu. Zuwa nan da bayan magariba insha Allah zai dawo. Baya wuce magariba. Ni da kaina ma zan je in karɓo muku lamba in kira muku shi. To, kawai Hajiya Iya ta ce masa ta ja gefe ta kishin gida. A police station, ba ƙaramar azaba aka dinga gana wa Sarkin Jagwal ba. Gaba ɗaya ya fita hayyacinsa. An yi masa wal mukalifatu. Da ƙyar yake takawa lokacin da aka ƙara fito da shi. Jikinsa dai ya yi tsami, tambayar sa aka ƙara yi. Amsa da ɗaya ce irin wacce ya bayar da farko.
Su Lawali kowannen su yayi tsoro a lungu ganin irin azabar da ake wa sarkin Jagwal. DPO ne ya kalli Alhaji Habibu ya ce, "Abokina, kakka damu, ka ba mu zuwa nan da gobe, ina jin bai ji jiki bane ba, zai faɗi inda Hajiya Iya take." To shikenan abokina, na gode ƙwarai. Ina son a fito da su Lawali da Inna Zainabu tunda an samu wanda yake da masaniya inda Hajiya Iyan take. Alhaji Habibu ya faɗa fuskarsa cikin damuwa. Fito da sahan sai aka yi, Saudi murna ji suke kamar ranar sallah. Sai godiya suke zabgawa Alhaji Habibu. Mota sai ya umarce su da su shiga. Yau DPO sallama ya figi mota suka wuce. Tunda magariba ta dosu, Hajiya ita kasa nutsuwa, idanuwanta suna kan ƙofa. Duk motsin wanda ta zai shigo sai ta waiwaya ta kalli gurin. Dan tsoho da ke gefen bishiya ya kalle ta, bakinsa da murmushi ya ce, "Sa Hadizatu baki har kunne, ana murna za a je a ga Habibu." Kallon su ta bata bashi amsa ba, ta ci gaba da 'yan kalle kallonta. Kamar wanda aka ƙara tsinkala, ya ƙara kallonta ya ce, "Hadizatu, ni ba abin da ya sa ke ga na ƙi tafiya na biyo ku, wata shawara na yanke." Karab Yusuf ya tsomo musu baki. "Wata shawara ce baba?" "Eh to, ni kan magana gaskiya, kafa ta kafar Hadizatu, domin akwai wani abu da yake ta min yawo a raina, kuma na tabbata zai zama mana alheri ni da ita." Dariya Yusuf ya shiga yana ƙyaƙyatawa har da riƙe ciki. Cikin zolaya ya ƙara zolaya ɗan tsoho da Hajiya Iya. "Ni fa baba, da farkon hawa mota ta, wallahi na ɗauka matarka ce, domin kun yi bala'in burge ni. Har ina fatan ni ma idan na yi aure ni da matata, mu kasance kamar ku har tsufan mu." Zuciyar ɗan tsoho tas, hawan murmushi ya ƙara saki sannan ya ce, "Yaro kenan, ashe kai maka hango abin da yake cikin raina. Gashin da na ga Habibu na ji ya kwanta min a zuciyata, ji nake kamar ni na haife shi. Na san da na yi masa bayani, shi zai fahimce ni." Hajiya Iya da kamar ba za ta yi magana ba, amma ganin ɗan tsoho sai zance yake kamar ya ƙone a ka, ya saka ta yi masa magana. "Don Allah me yasa kai idan kana magana kamar ƙaramin yaro? Kai ba ce gurin jikokin ka zaka je. Kai da ganin sarkin fa sai miya ta yi zaƙi, kamar muna garin gaba gaba, sai kawai ka ɗibi jiki zungui zungui ka bi ni mu tafi. To ba Habibu ba, kowa za ka gaya wa duk abin da yake cikin zuciyar taka sai dai kai ta faɗa." Hajiya Iya na gama magana tashi ta ɗau buta, kasancewa ana ta kira kirayen sallah. Da yadda dukkanin suka bi ta, ɗan tsohon wannan karin ya ji haushi, shi ba haka ya so ba, amma ya lura Hajiya Iya akwai ta da taurin kai. "Ni kam na ce kai ne sai yanzu ka san taurin kan Hajiya Iya. Tunda Habibu yana tafiya ta kafe, gashin ta ɗaga hankalin bawan Allah ai." Yusuf dariya Hassan subuce masa tai ya maze ya ce wa ɗan tsoho, "Yanzu baba, tsakanin da Allah ya shi karewa Habibu kallo, da aka ji ya shiga zuciyarka. Ko inda na bi ka ƙwarin ido, bana shaida kamanninsa. Ko dai dan ƙulaliyar motar su ci karewa kallo haka ji ya shiga zuciyar taka." Ɗan tsoho ya ja guntun tsaki, sannan ya ce, "Kai kam wannan yaro an yi jarababbe dabin kwakwafi, kai ko tusa mutum yayi suka kafe shi da tambayoyi. To idan ma motar tasu na gani meye a ciki? Nan da ɗan lokaci ne ma zaka ji labarin an fara tuƙa na a cikin irinta bayan aurenmu da Hadiza na." Wannan karan Yusuf dariya yake har da riƙe ciki, gani irin son abin duniyar ɗan tsoho ƙara a fili. Larai matan Musa tana gefe tana jin su, ita ma har suka so bata dariya. Bayan magariba, Musa sallama ya shigo ɗakin. Bayan sun gaisa, Hajiya Iya cikin ƙaruwa ta jefa masa tambaya. "Musa, na ce har yanzu ɗan uwan naka bai dawo bane ba, kar dare ya fa. Wallahi iya yanzu haka daga shagon nake. Na sami yaron da suke kwana a bakin titi, ina tambayar Haruna ya ce min, ya ce masa unguwa za shi, amma bai gaya masa takamaiman inda za shi ba. Shine na dawo in zo in zauna a gidan, domin na san ba zai yi nisa ba, tunda ya san ina jiran saƙon da ke gurinsa. Na san dai idan ya dawo ta nan zai biyo." Musa yake wa Hajiya Iya bayani. Ji dai kamar ta ɗaura hannu a kata kurma ihu dan baƙin ciki. Wannan karin ba ita kaɗai ba, gaba ɗaya abokanan tafiya ta ransu ya ɓaci, domin kowannensu ya ƙagu ya gan shi a gida. Har Musa ya ƙare maganarsa, ofan babu wanda ya ce masa. Ya jima a nan wurinsu, amma babu wanda ya bashi ko da kalma ɗaya ce. Ganin haka ya sa ya tashi ya koma tabarmar da Lari ta shimfiɗa masa. Ɓangaren sa Hansai, kai tsaye Alhaji Habibu gidansa ya wuce da su. Kowa ba baka sai idanuwa da suke ta rabawa kamar shegu a gaban gado. Sun yi zaton gidan Hajiya Iya za a kai su, domin cikin zuciyar kowannensu da abin da yake ayyanawa. Bayan shiga su cikin gidan, babban falon gidan ya shiga. Yana gaba suna biye da shi a baya, sai ɗan wage-wage suke suna ƙarewa gidan kallo. Suna shiga da mutanen ɗakin suka miƙe tsaye cirko-cirko. Barka da zuwa suka yi masa, sannan ya nemi guri ya zauna. Su kuma sai suka zauna saman kafet. Audi da Lawale tun shigowarsa ya ba su umarnin zama a cikin su Nura mai wanki. Tambayar su Mami suka fara yin game da labarin Hajiya Iya, domin su Khalid sun sanarwa mahaifiyar tasu inda mahaifinsu ya tafi bayan sun kira shi a waya. Kafin ya ba su amsa, umarni ya bayar da a kai su Inna Zainab ɓangaren su Ladidi mai aiki. Bayan fitar su, duk abin da ya faru a police station din ya ba su labari. Tabdija. A ɓangaren su Ladidi, Su zuwa ba aka yi hannun Ladidi, kasancewa ta fi sauran 'yan aikin gidan shekaru, amma shekaru bata kai Inna Zainabu ba, domin shekarunta ba za su wuce 35 zuwa da 7 ba. Sauran ma'aikatan kuwa, Latifa, Hazuma da ta Rasulu, duk ba su fi shekaru 19 zuwa 22 ba. Ganin an bawa Ladidi ragama gurin yasa take mulka su, tana sarrafa su gurin yin aiki yadda ta ga dama. Idan ban da wanka, sallah da cin abinci, babu abin da Ladidi take yi. Laifi kaɗan mutum sai ta yi masa hukuncin yadda ta ga dama, ko ta shirya masa makircin da su mami za su yi wa mutum faɗin da ransa zai ɓaci. Shi yasa suke tsoron Ladidi fiye da matan gidan. Suna ji suna ganin Ladidi za ta yi ta satar kaya tana ɓoyewa, in za ta tafi garin su ta yi bako guda ta fice da ita. Amma kuma ba su da halin yin magana. Bayan shiga su Inna Zainabu, Ladidi ce a tsaye a kansu tana kafa musu dokoki kamar haka. Da alamu na ga sababbin 'yan aiki aka yi, da haka ina son ji sunayen kowanne daga cikinsu. Ba musu su Hansai ɗaya bayan ɗaya suka fara gaya mata sunansu, kowa da abin da yake ayyanawa a zuciyarsa. Ladidi ta ci gaba da yi musu magana cikin isa da kuma nuna iko. To masu sauraro, bari mu dakata nan. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba domin jin inda kuma Allah ya jefa su na Zainabu daidai a dalilin Hajiya Iya. Kafin zuwan shiri na gaban nake cewa assalamu alaikum.